والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi masu sauran, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarƙashin cibiyar musulunci ta cewa Allah ya gwamnati musulunci da ke nan garin Gusau, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Shirin da Alhaji Salisu, Alhaji Umar Salisu da ke ɗauki nauyin kawo maku. Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma, limamin masallacin Juma'a na Umar bin Khattab, kan gabatar da fassara, yayin da majabakin sa Malam Musa Hamza kan jabaki. A jiya, idan mai saurare bai manta ba, mun kwana aya ta 10 a cikin suratul Fatir. A wannan rana ta Juma'a ta yi musharaka da 18 ga watan Ramadan na hijira ta 1442. Insha Allah za mu tashi aya ta 11 a cikin wannan sura mai albarka. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya malamai jagoranci kuma ya amfana da mu da abin da za mu saurara. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا. وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. وما يؤمر من مؤمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب. إن ذلك على الله يسير.
Na ana cikin wannan sura mai suna Suratu Fatir. Mun dai ji irin nau'o'an abubuwan da ita wannan sura mai girma taka karantarwa, kamar da an ka gabatar tun daga farko na irin abubuwan da ta ƙunsa. Subhanahu wa ta'ala ya ce, wallahu khalaqakum min turabin. Allah shine ya halicce ku daga turɗa, tunda ya halicci ubanmu Adamu daga turɗa. Tun ta Allah ce khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Wannan magana guda kenan ne, khalaqahu min turabin, asalin ɗan adam kenan ne. Cewa asalin ɗan adam ko daga gwaggon biri ko daga menene, wani abu ne daban, ko wani karambani ne ma ne na daban. Mai abu ya ce ga yadda ya yi, wani karamba ne ya zo ce a aƙidan Mr. Daron, wanda kuma hatta a waye gari musulmi shi ma yana ganin dan akwai wanda ya ce kun san yana magana da wani shi irin mai boko ne wanda bai da addini. In boko ba addini illa ne. To amma in ga addini, boko ilimi ne, karuwa ne, ci gaba ne. Wannan iyakan magana kenan ne. Wanda a jiya ina sauraron wata lacca ta marigayi Sheikh Jafar, yana mai da martani ga marigayi Muhammadu Yusuf, yake cewa da hanyoyin isar da boko kai suka kace ana bin wasu hanyoyi waɗanda ba su dace ba, su a dawo a gyara wannan kowa zai yarda. Amma in ka ce boko kai suka, to ai boko ilimi ne, sai dai wanda ya ɗauki ya ɓata al'amari shi kuma komi akwai da aka iya ɓata shi. To Allah shi ya ce ga yadda, wai sai wannan mutum ya ce ma wannan almajiri, ka san wa asalin mutum daga gwaggon biri, duk da dai sauri kukunce daga Annabi Adamu daga ƙasa, kukunce Kaga shi ban da shi. To da yake mai boko ne bai da addini, amma wanda adda addini ko da yake karanta to ya sa alkur'ani. A ce mai abu ya ce ga da yake, wani ya ce ala, wani ya ce a'a, kama saurara mashi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sadda wanda ya kera mashin ko mota ya zo ya ce ga tankin da aka zuba man fetur, ga wanda aka zuba bakin mai, ko kuma in mota ce ga inda ruwa aka zubawa, sai karan bana ya zo ce kai, wannan inda ya ce ruwa aka zuba nan za a sa fetur, inda an ka ce fetur a cika shi da bakin mai, nan kuma a cika da ruwa, tana yi. Wahi sani da wanda ya abu da wanda shi gani ɗaya ya yi. To Ubangiji shi ya halicci abinai, ya gaya mana tun ba annabi Adamun da ya da an halicce shi ya samar da bani Adam, kuma shi a uban babu wani wanda aka ce ma bani Adam wanda ba daga Adamu da Hawwa'u ya hito ba, ko shi wane ne, ko ya juja da ma juja, ba wata halitta ce daban ba. A'a, bani Adama ne, hatta idza futiha ya ajuja wa ba ajuja, bani Adama ne, an ce ɗiyan ya fi su ne. To Allah ya halicce ku da turɗa, summa min nutfatin, sauran sannan sauran zuriya Annabi Adamu duka daga maniyi. Yanzu duk wanda ka gani da maniyi fara kwansa, mushi ne ke tsawa ta mani shi a farko, najasa ke tsatsakinsa, mushi a ƙarshen mutum mani. Awalam yara al-insan anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim min nutfatin. Wanga dan adam wanda Allah ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci dan adam shi cikin mafi kyawun daidaituwa. Sannan wala karramna bani adama, hakika mun hihita ƴaƴan adam. To amma asalin ɗan adam daga mani, min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum wa qadarna fa ni'mal qadirun. Kaga min ma'in, ruwan da ma a wurin wasu malamai najasa ne, kamar Imamu Malik, in mani ya tabe ka sai kai sallah da shi babu sallah, najasa ne. Wasu malamai na ce a'a ba najasa ba ne, ƙazamta ne amma ba najasa ba. Amma har waɗanda sun ka ce ba najasa ba sun yarda ƙazamta ne. To kai waɗannan adam abin da an kai ka kenan ne. Mani kullum mutum ya zo diba farkon shi kenan ne. Can farko min turabin, sannan min nutfatin, sannan kuma a dibi mutum komi girman shi, kowane ne za a ce mashi. To cikin mahaifa uwa ta yanzu na mahaifa fi ƙararin makin rahimi, akwai sanda yana cikin mahaifa. Daɗa ko da al'insanu suna'i wanda aka harhaɗo mani, ci gaba na zamani a harhaɗo mani, a harhaɗo, ai sai da ya zauna da irin wannan wurin wanda aka harhaɗowa a haɗa maniyin namiji da maniyin mace. To kaga ɗan adam bai kamata ya ɗauki kan shi ya kai shi inda ya wuce wuri ba, ya kamata ya bibi farkon shi. Sannan subhanahu wa ta'ala ce thumma khalaqakum azwaja, sannan Allah ya halicce ku sinfi sinfi, zukurana wa inatha, maza da mata. Wa hadha yadullu ala anna lahu al-hawlu al-kamil la li ghairi. Wannan yana nuna cewa dai Allah shine adda dubara cikakka da ƙarfi cikakke, la li ghairi. Ko can a wurin ayar da Allah ya ce man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih wal amalu salih yarfa'uhu. To sannan sai Allah ya kawo wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadid wa makru ulaika huwa yabur. To sannan Allah ya kawo wannan aya. Na'am.
Sai ce summa ja'alakum azwajan wa ma tahmilu min unsa, wata mace ba za ta ɗauki ciki ba, wala taba'u, ba za ta haihu ba, illa bi ilmihi, ba ce da sanin Allah. Ya ilahi, illa bi ilmihi, da sanin Allah. Allah ya sani, babu abin da ka boyuwa gare shi. Tana yiwa ita ma da za ta ɗauki cikin bata san ma ta ɗauka ba. Kai da maniyinka an ka haɗa baka ma san duk an yi ba, amma shi Allah bi ilmihi. Ga hadisi can cikin arba'una hadisan wanda Imamun Nawawi ya kawo, sadda an ka zuba mutum maniyi za a fara zuba shi, wanda Allah cikin nau'in maniyin wanda aka zubawa, wanda Allah ya kanihin ai halittar da shi, sai a ɗebo maniyin namiji ɗin wanda shi Allah ya faɗi daga sulbu yake hitowa, ya haruju min baini sulbi wat tara'ibi. Ɗan adam, shi maniyin da aka yi ɗan adam yana hitowa daga ƙashin baya. Shi maniyi inda Allah ya halicci matattarar shi can ga ƙashin baya, da an zo sha'awa sai a yi ta sai maniyi ya ta motsa, ya ta motsawa cikin jinin mutum, sai a tattara maniyin. To an tattara maniyin sai a sa shi can ƙashin baya. Idan an sa shi ƙashin baya cikin ƙudurar Allah, to sai a matso da shi. To yana zowa ya biya buƙata, to sai inzali. Sadda namiji zai inzali, maniyin ya riga ya tattaru, zubar da shi zai yi. Ita ko mace wata ra'ibi allon gaba, ita cikin allon gabanta na Allah ka halittar maniyinta. Ya an ka tattara shi, an ka tattara shi, sai a yi ƙasa da shi, jojin da za su ɗauke shi, to sai a yi can a watan al'aurata, sadda can zai inzali, to sai a haɗe, tana inzali yana inzali. To abinda Allah ka nihin a yi halittar da shi sai a ɗebe. In an ɗebe shi, faji Allahu fi ƙararin makin, sai mu sanya shi a cikin matabbata, wani mazauni a tabbatacce tsararre. To dan nan sai kwana 40 yana maniyin shi wanda yake. Kai baka sani ba an samu ciki, ita ba bata sani ba tukuna, dan bata kai ba ta yi haila ba, balle bata kai ta ki haila ba, balle ta ce. To a daidai wannan lokaci kila cikin 40 ɗin nan sai ta ga saboda cikin nan sai ta ga haila ta taƙi zowa. To in ya kwana 40 yana maniyi, sannan sai mi zai koma? Sai koma saran jini. Daga saran jini sai mi? Sai mudgatan, sai a mai da shi tsoka. To tsokan nan bayan 41, 42, 43, kwana 120 an riga na aka surantawa, sannan a busa mashi rai. Kwana 120 aka busa rayuwa. Duk wanda ya zubar da cikin da ya kai kwana 120 ya wuce, yasa an ka zubar da shi ya yi ƙarfin hali, ko don ya hito daga China ne, su da ba su son haihuwar gaba ɗai, ba China ne na ɗabi'a, ko kuma shi wani baƙin bature ne wanda shi saboda tsananin rowa ɗa guda ya kaso ko biyu ko uku shi kenan, saboda rowa kada a ƙaro da shi. Kowane iri ne dai, kai ko cikin nan na zina ne, in yi an ka busa mashi rai kwana 120, idan an ka zubar da shi, to shari'a na can wurin Allah, an yi kisan kai. Tun daga shari'a musulunci, in mace cikinta ya kai kwana 120, idan mutum ya bige ta cikin ya faɗi, kaga sai ya biya gurratu abdin, ƙimar bawa. Kuɗin da zai biya yanzu sun kusa kaɗan ya rage ga yanzu su zan miliyan 10. Diya miliyan 90 da wani abu ce yanzu, to kaɗan ya rage su zan miliyan 10. Abinda Allah ya ɗora ya biya, ko cikin matar shi ne ya shure, cikin ya zube, ko ya buge ta, ko ya liƙa mata kashi, cikin ya zube bayan ya kai kwana 120 an busa mashi rai. To sannan shi wannan mai biɗar kuɗin zubar da mai biɗar kuɗi ta hanyar zubar da cikan na, yana da wurare kemis kemis irin waɗannan da cikin gidaje, su suna nan waɗannan maɓannatan mutane, mufsiduna fil ardi.
Su a dai kai masu kuɗi a zubar. Wani ya zo, wani wanda ya kabi sallah, har shi ka sallah na unguwar. Rabon a yi sai ji yana yarinya ta hita, an ya gama aiki, ya hito bayan an yi sallah bai sami hitowa ba. Ya ce wa da kun yi sallah a yi wurin yarinya can na ce ciki na shidda kenan na zuban mata. Da nawa ne ce tir da liman kawar gashi kenan. Dan yana bin shi sallah, tir da limamin da ka zubar da cikan na ciki na shidda diyan musulmai. Ya ce to ba ka sa ta bai ce to ba ta dai auren gaba. Kuma sun kasa tsare ta. Ni dai sai da su kama na kuɗi mu zuba, mu ya za mu yi kuɗi muka biɗa. Yanzu wani shi sana'a shi zubar da cikan na Allah na ganin shi ɓoye. Kai amma ko ka ɗauko mugunyar sana'a. Wallahi kana da mugunyar sana'a ko kuma kina da mugunyar sana'a. Gaskiya sana'a ta yi muni. Ai zubar da ciki sai ɗan ƙwararren wuri ne aka zubar da ciki. Irin tabbayar da an kai nan duk sadda za a zubar da ciki to sai an haɗo da fatawa ta likitoci. Sannan a zo a zanna da mijin da matar. Ko sannan kuma wanda aka inda aka zubar da shi bai kai lokacin zubar ba. Idan ciki ya kai an busa mashi rayuwa, to abin da ɗaya zai sa a ɓarar da cikin nan tsoron halaka uwar. A tabbatar da in an bar cikin nan uwan na halaka za ta yi, ba za ta iya. Wannan ɗaya ne. Amma su sauran cikin na hatta da cikin da za a zubar da kwana 30 to sai akwai lalura. Lalura ga yaron da a cikin cikin gashi nan dai harka ijihali dai ga ta nan sananne, ga ta nan an hitar da ita da sauransu. Akwai wani dokta nan kan haka nan ma ya yi rubutun takardar shi ta PhD kan matsalolin zubar da ciki da hukumce-hukumcen shi na a matsayin a addinance. To ya kamata a yi hattara. Ku dai tsara ɗiyarku, amma ba shi kenan. An zo da yarinya wuri na aka ce to gashi ta samu ciki kuma lalle an auna asibiti. An tabbatar da cikin nan ya kai wata 6. Amma kuma an riga an anshi sadakinta ga wani can, shi wanda ya cikin daban yake gehe. To yanzu ko yana halatta su je su zubar? Ce ku zubar da me? Ina magana zubarwa wata 6, ana ma iya haihuwar shi. Aka karantar da su, aka tsoratar da su Allah. Wallahi bayan sun ban mu sun ka tai bayan fage suka zubar da cikin na yarinyar nan ta mutu. Cikin ya halaka, yarinyar ta mutu wurin zubar da cikin nan ne. Da ƙarfi da yaji an ka kai ga mai zubar da cikin nan, an ka dinga dankara allurai da menene da menene. Ciki ya zube, an kashe abin da a cikin ciki, sannan sun kashe ɗiyarsu. Ni kalli irin abubuwan da na karanta ma bayan Allah ɗin nan, irin abin da na karanta musu ce ku yi hankuri, dole yanzu shi kenan ƙaddara ta riga, wanda ya cikin nan ya cuce ku, shi wanda ya cikin gala ta ka kai mashi, talla ta kai. Kullum in ta kai galat sai ya ce ta zube cikin gida shi kenan. Kullum ta zo da gala, ba ta ma da wurin tallar gala sai wurin shi. To ku duba yanzu waɗannan wannan shari'a sai lahira, don harkar jini ita wuya gare ta. Wallahi harkar jini wuya gare ta. Kunya kwan mu ayi kunya, in dai har kaddara ta sa kun kasa tsare ɗiyar ku ta je ta yi ciki kenan. Amma cikan nan da aka zuba wa irin wanda ya zo an kai fyaɗe da cikin zina bai kai an busa mashi rayuwa ba, wannan kaga ana iya zuwa likitoci su diba, ba a busa mashi rayuwa ba, watan shi 2 zuwa kwana 80 zuwa wuce 80, cikin gana zina ne ko kuma fyaɗe ne ko ma shubha shi ba a zubar da shi sai an tambaye wanda ya shubha ɗin. Wanda ya zo ya sadu da wata mata ya aza matar shi ce bisa ga kuskure, to sai ta samu ciki. To cikin ba na wanga miji ba ne, sai a jingina aure. Na aka jingina aure, auren nana amma jinginan ne. Tana dafa mashi abinci tana komi amma ba a saduwa.
Wanga da ya take shubha shi adda ciki, ya yauce wane kullun ya kawo ya bata, amma kuma bai halatta ya taba jikinta ba da sha'awa, kuma ba matar shi bace. In ma zai kawo mata ba damar ya zo gaba da gaba ya bata, sai aika mata. Ran da ta haihu sai a bashi ɗan shi ko ɗiya, ya biɗo inda za a shayar da nono. In kuma babu, a dawo a biya wagga. To yanzu tun da ta haihu ta cika idda, to yanzu shi wanga mijin zai ci gaba da saduwa da ita. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta mutum ya shayar da shukan wani ba. Wata mace na da cikin wani kuma kai ka sadu da ita, ka shayar da shukan wani. Shi yasa ko daga Abu Hanifa da ya yi rangwame ya ce idan an ka auri mace cikin idda, aka auri mace cikin idda, tana cikin idda ta zina, amma ba idda aure ba, idda zina, sai aka ɗaura mata aure. Kun ga shi ga Abu Hanifa Allah ya mashi rahama, ai ya ce auren yayi ko? Shi ya ce aure yayi, amma fa bai ci gaba da saduwa da ita. Aure na nan amma a jingine, ba zai ci gaba da saduwa da ita ba sai Allah ya gwada mana ta haihu. Iyakan magana kenan. Don haka gaskiya ta Allah, a yi hattara. Kuma abin mamaki, wani lokaci sa idon masu gida ya yi kaɗan. Yanzu akwai magidanci mai addini, Ahlus sunna, baƙar ƙaddara tassa aka zubar da ciki biyu gidan shi bai sani ba. Ita yarinya wani mugu ne ya ɗauke mata hankali, uban bai sani ba, amma abin baƙin ciki uwar ta san hulɗar su da yarinya da yaron, sai da yi mata ciki. Aka yi ruha-ruha, uban ran nan zai ta unguwa, uwar kamar ta kora shi. To ai tashi kai sauri, ka ga da ashe akwai abin da za a yi, zubar da ciki za a yi. Yana ɗaga an ka zubar da ciki. Shi ko na biyu da za a zubar da cikin, ana yin hutu, sai ta ce ya ta don Allah ta samu 'yan matsalar rashin lahiya, ta roƙe ni in roƙe ka ɗiyarta ta je ta ɗan yi jinyarta. Shin don Allah kana hanawa? Ai hala uwa ce, ƙauna uwa ko ya uwa, ai uwa ce. Bai kamata ta ce tana son ka ba da izini ba, ka ce ba ka ba da izini, sai akwai dalili. Sai ya miƙa, aka ta an ka zubar da cikin, ta yi jinya. Duk shi bai san komi ba, bai sani ba. Kuma duk wannan mugun yaron shi ya yi cikin, kuma ya raba su fa gaba ɗaya. Amma akwai inda suka haɗewa. Amma abin baƙin ciki, wai abin mamaki, wai uwa ta sani, uwa ta sani. Wannan ai ya zama cin amanar tarbiyya ta. Amma kuma magidanci ya ƙara sa ido a cikin gidan shi mana, kuma a dogara ga Allah, a roƙi Allah, a sa ido, saboda yanzu ɓannar cikin gida aka yin ta. Wallahi malam, ɓannace ɓannace yanzu da an ka samu cikin gida, muna da sunan rubuce, ba su da kyawu. Mun haɗu wanda ɗiya te ɗiyarsa ko sayan ashana ba ta zuwa, amma sai gashi an yaudare ta. Yarinya da ta azaba ta ce kawo ƙanan uwarta. Wannan shi yana nan. Ina lahiya irin waɗannan abubuwa? Ko duniyar su Abu Jahali da Abu Lahabi ba su irin wannan ɓanna da aka yi yanzu. Wata ta ce yaya ne shi ya yi ciki, keta daga nan ya je fasikanci da ita ta samu ciki. Ba an samu wannan ba. Al'amura sun yi nisa jama'a. Ka yi iyayenka, amma dai a samu haɗin gwiwa da uwa da uba da uwaye, sannan a samu haɗin gwiwa da yanne waɗanda a cikin gidan, ‘yan uwa waɗanda a cikin gidan su sa ido da sauran ‘yan uwa, sannan a samu haɗin gwiwa da maƙwabta. Allah saka ma wani maƙwabci da alkhairi, maƙwabcin nan ba shi nan.
Kuma ya gaya mashi bai wuce kwana 3 ba, ya ce mashi har yanzu dai ni da ya ce mashi ga yarinya ga ta samu miji, ya ce to ni har yanzu dai bata samu ba. Kaga ya faɗa ba makwabci bata samu ba kwana 3. A'a, ya yi ban kwana da shi, ya yi unguwa. Ran nan sai ga wani ƙaton saurayi da mashin yana ta kallo shi makwabcin, sai ga ta hito, yarinya ta ɗauko ɗan hijabi ta hito za ta hau mashin, ce kai tsaya, shi kenan ne ke ina kuka yi? Ya ga ba ɗan uwanta ba ne. A'a, zai kai wane ne shi? A'a, inna ta ce kaza, ya ce a kai a tai a sallamo inna ta saka lulubi ta hito. Ke ina ki tura wa yare, ina za ta tafi? Wancan shi wane ne? A'a, suna wata 'yar soyayya. Wata soyayya? Shekaran jiya uban ya gaya mani bai tsayin mata da miji ba. Wace soyayya zai ɗauke ta da mashin ya ta yi? Ɗiyan gidan gaba ma akwai masu mashina ba. Aika da ya hangi suna sa'in sa da uwar, ai mai ɗan mashin ya buga shi kenan, shawara ki yayi ta tahiyar shi kenan ne. To ku duba, wai yanzu uwa ta yadda wai a ɗauki ɗiya, wai wani suna yar soyayya. Jama'a, kaga da ɗauka ta zai yi wa. Aba jama'a, wata uban na shigowa yana can wani wuri, sai ta je sai ya ji tana ta yau na ban na lalace, ga tana tura ta ta kai ma saurayinta abinci. Uban shi ya ji haka, saurayin gafa bai tsaye da shi ba. Uwar ta naɗa abinci ta ƙulle. Wallahi uban nan da ya sauri ya kira wata yarinya, wani wuri ne an ka aiki aka ta sama. Ko da ya tahi yana babban ka ɗaki haka, suna zanne daga saurayin sai yarinyar. Haka abin da ya faru kenan. Ya bubbuge ke yarinya, ya bubbuge saurayi, ya bubbuge ke saurayin. Ya ce to malam, duk da kun ce ba a bugu, ni zo na bubbuge uwar. Ya ce to da ba bubbugewa kai ba, duk da kun ce ba a bugu. Ya ce dole malam na bubbuge uwan nan ne, dole na bubbuge ta. Ce ta ci amana ta. Shin ke uwa, in yarinyar nan ta lalace ba ke za ki yi shan wahala ba? In cikin banza ta yi ba ɗakin ki za ta zauna ba? In ba ta samu miji ba, ba ke ki damuwa ba ke da a tare da ita? Ta ya za ki ɗauki abinci, ke ki dawa abinci wai ta ki kai ba? Kuma sauran ga ba a tsaye da shi ba, ba fi da aure ya kai ba, ba rukuni an kai ba. Inda ma an yi rukuni an yarda da shi, in an haɗa ta tare kuma ita ɗaya za ta je ta kai mishi abinci. To gashi ya isko halwa cikin ɗaki, inda bai tai ba Allah ɗaya sa abin da za a yi, tunda an sa ba. Allah ya sa ya buge gambun shi ya tai, dan abin ya yi mishi mamaki. Kuma matar ga tana zuwa karatu ba. To ya kamata a ji tsoron Allah. To shine ya ce wa mata hamilu min unsa wa la tala'u illa bi ilmi. Wata mace ba ta ɗaukar ciki kuma ba ta haihuwa illa bi ilmihi, sai da sanin Allah. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, babu wani wanda za a raya a bashi tsawon rayuwa. Wala yunqasu min umrihi, ba a rage mashi daga rayuwar shi illa fi kitabin, face yana cikin littahi na lauhil mahfuzi ko kuma littafin ilmin Allah. To fa alal awwal, bisa ga na farko kenan, at-ta'miru wan naqasu raji'ani ila shakhsin wahidin. Rayar da mutum a bashi doguwar rayuwa ko a rage mashi ya koma ga mutum guda, bi itibari asbabin mukhtalifa asbata usbitat fil lawhi, mislu an yakuna fihi umru fulanin 40. Wane Allah zai bashi shekara 40 illam ya tasaddaq bi kaza, in bai yi sadaka da jumlar kaza ba. Wasu tuna in tasaddaqa, wani haka aka rubuta mashi. Kun san an ce sadaka da sadar da zumunci suna ƙara rayuwa. Kun san wasu malamai sun ce ƙari na hakika, sun sa cikin yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu wa inda ummul kitab. To sai a rubuta mai can shekara 40 zai yi in bai sadaka, ƙwanƙiro ne, bai sadaka, bai ciyar da kowa, bai taimaka ma kowa, bai sha'awar sadaka, ba ya son kowa ya ci nashi, to a bar shi da 40. In ko ya yi ta sadaka, to ya ƙara sayan wani abu na rayuwa, a mai da shi 60.
To akwai riwaya da akwai maganar da malamai suka ce lalle wannan bil haƙiƙa ana iya yin haka nan ne fil haƙiƙati, domin abin da an ka ruwaito anna sadaqata wa silatar rahim yazidani fil umri, sadaka da sadar da zumunta, waɗanga abubuwa guda biyu suna ƙara rayuwa. Wasu malamai sun ka ce albarkar rayuwar za su ƙara, ba haƙiƙanin rayuwar ba. Amma dai mun sani ga haƙiƙa in Allah ya so ƙara rayuwar sai ya ƙara. Mun gani Dawuda, annabi Adam alaihi salatu wassalamu da Dawuda. Annabi Dawuda ya ga annabi Adam ya ga Dawuda, ce Allah wannan an ka ce a cikin ‘ya'yanka ne, jikokinka ne da sauransu. Allah shekara nawa ka bashi? Ya ce a'a kaza ni bashi ga ƙudurata. Ai ko da dai an ƙara mashi 40, kan kana ƙara mashi tunda kai 1000 ne baka, in kana ƙara mashi sai ka ƙara mashi cikin naka. Ya ce a ni mai 1000 a ɗan ɗabi 40 a bashi ya cika 100. Allah ya ce to na yi haka nan. Kaga Allah ya canza kenan. Sai ran da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya cika 960 daidai, mala'ika ya zo, assalamu alaika ya nabi Allah. Ce alaikum assalam. Ya ce to Allah ya ce in zo lokaci ya ce nami? Ya ce na zuwa lahira. Ya ce a'a, ni 1000 Allah ya bani. Yaushe sun ka cika? Tun 40 ba su yi da cika ba za ka abin nan ne. Mun yi magana da Allah 1000 ya bani, Allah ya gaya man 1000 ya bani. Shi an ma'anan magana ɗin daɗa ko ta wahayi sun kai kome. To sai ce Allah ya ce to ka gaya mashi ya mance ba ya ba da 40 ba ga jikan shi. Annabi ce yaushe? To wali zalika sumiyal insanu insana, mutum ya zama yawan mantuwa, dan adam yawan mantuwa. Kaga alƙawalin da mun kai da Allah cikin iyayenmu mun mance. Alƙawalin da mun kai da Allah alamu zarri, sadda Allah ya tara mu gaba ɗaya har da shugabannin Isra'ila da Faransa da Italiya da duk masu ji da kafircin nan na duniya, shugabannin Indiyan da sauransu na China da sauransu, duk da su aka zube mu wuri guda alamu zarri. Alastu bi rabbikum, kai ba ni ne Ubangiji? Kalubala Allah kai ne, muna da ja, kai ne Ubangijinmu, kai kai yi mu, kai kun tabbata yi. To an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza, kada fa lahira ku ce kun raukana in kun zo duniya. Wasu sun ka ce ba ma Allah, wasu sun ka ce ba a ma bauta ma Allah, haramun ma ne, addinin ma haramun ne, a bauta ma Allah ma haramun ne. Wasu sun ka hada da manahukan musulmi a hito da wani tsari. Yanzu wani sabon tsari na nan an hito da shi a duniya, a ƙara janya addini ko kuma a yi ma addinin dai kwaskwari ba. Har ma an yi taro a Masar, wanda ya ga taron nan zai ga laccar da an ka sa wani ya gabatar. Amma dai gaskiya na girgiza ma shehin Azhar gaskiya. Za ku ga raddin da shehin Azhar ya mai gaban shugaban kasa, amma shi shugaban kasa yana goyon bayan wannan tsarin. Don shi wancan mai lacca ya ce malamai ku sani wallahi ko Abu Hanifa da Maliki da dawo Abu da Shafi'i da Ahmadu bin Hanbali sun ka dawo yau, to ba wancan tsohon tsari za su bi ba, za su canza. Ko sahabban manzo Allah inda suna nan yau da sun ba wancan tsohon tsari a zo a bi zamani. Ka to ai in ka ji amsoshin da shi shehin Azhar ya bashi, ya bashi amsoshi kuma ya mayar da martani. To wani tsari ne yanzu wanda su shugabanni suke da shi yanzu na ilmaniyantar da addinin ma gaba ɗaya. Su sun yarda su Yahudu da Nasara da maƙiya Allah ta hanyar wasu lalatattun shugabanni namu. Wallahi ana ɗauka su kuma an tsatsara su yanzu. Wallahi da su aka so a yi ma addini banna, amma dai za mu gani a yi ta tahiya mu gami Allah zai yi. Allah zai bar su. Ana so a canza sunnan ma, alƙur'anin ma a yi mai sabon fassara, dokokin shari'a ma shi kenan ne, duk su ne an ka fara a ce duk inda alƙur'ani ya hihita namiji akan mace a soke, duk inda ya ce lizzakari mislu hazul unsaini a soke. Duk an fara a Tunisia, kowa ya sani shugaban Tunisia sai da ya sa hannu.
Duk inda Alƙur'ani, shari'a Musulunci ta ce musulma ba ta auren Kirista ko musu, an san soke. Yanzu a wasu wurare an ba da dama, ba magana Kirista ba, in pagan zaki aura wanda bai da addini, in wanda kullum sai ya yi ma Allah zagi 100 zaki aura, daidai ne, kina da yanci. Har a kai cewa in za a yadda to mutum ya aje mata biyu zuwa uku zuwa huɗu, to a yadda ita ma mace tana da yancin ta ce miji biyu za ta aura ko miji uku ko miji huɗu. Kuma kun san an gwada wata ƙasa ko yana nan, wata jarida ta mai sunanta namanta ta hita, wasu sun yi haka nan, amma ƙarshe me ya faru? Miji biyu an ka ɗaura mata aure da su. Ƙarshe rannan guda ya zo suna buƙatar jin daɗi, guda ya yi shaye-shayen shi, ya zo yana da buƙata da ita, isko tana da buƙata da wannan, ya kashe gudan, shi kenan da ya ta yi. Kaga tun nan shi tun nan ba a ta ko ina ba, amma wai a bata izini ita ma tana iya, shi kenan. Sannan in namiji zai auri namiji a yadda shi kenan, doka na nan rubutatta, sun suna nema a sa hannu a yi. In mace za ta auri mace uwarta, shi kenan. In namiji na so a je a cire mashi mazakuta shi a sa mashi farjin mata a yi, ana na ana yi. Amma yi minista America wanda ya haka nan, minista yanzu wanda ya je an ka cire mashi mazakuta shi an ka sa mashi farjin mata. In ba ka da sha'awar iyali ka yi liwaɗi, shi za a yi shi kenan. Kuma a ba masu ƙungiyoyin liwaɗi yanci da 'yan maɗugo a ba su yanci. Sannan dole uwaye su yadda in ɗiyarka ta ce ga rayuwar da za ta yi, dole ba ka shiga mata ciki. Ɗanka in ya zaɓi abin da ya kaso ya yi, shi zai yi. Wannan duk yana cikin tsare-tsare, kuma duk dokokin nan suna nan. Ba mu san nan majalisar Abuja an kawo dokar auren jinsi ba ne ne yanzu ko ta 'yancin yara. Muna murna an je duk an yi gyare-gyare, an tura majalisa ta nan, an tura wakilcin mutum biyu sun je su yi zama, an yi gyare-gyare. To amma yanzu kuma an dawo da wani abu, sabon abu, ba mu san kuma menene ba. Mun ce mu dai yadda sai dai a cire duk abin da ya saba ma shari'a ga dokar yara da yancin yara. Ai Musulunci yana da dokokin ƙananan yara, ai Musulunci yana da tsarin yancin yara. Ba an ce a bar yara ba ko a ci amana su ko a musguna ma yara ko kuma duk irin wanda mu muka yi a bar yaro haka nan walakance. Ai ba addinin mu ya ce a haka nan ba. Yanzu addinin mu shi zai bar a ɗora ma yarinya kayan talla waɗanda ba ta iya saukewa, in ta je inda za a taya sai ta ce a sauke ta, kuma in an sauke ta sai ta biɗi mai azata in ba a saye ba, kuma da nan wurin yawo za ta. Addini ya yarda da haka nan? Addini ya yarda a bar yaro yana tahiya duwawu sake ranar gaba talkami, yaro ya yawace Gusau babu talkami wanga wanda zai sawa? Addini ya yarda a bar yara haka nan? Addini ya yarda a bar yaro ba lahiya, ba kai shi asibiti, babu magani? Duk addini ya yarda da wannan ne? Ɗanka fa akwai dokokin da addini ya sa. Kai addinin Musulunci gashi nan cikin risala, idan an ka kai ma hukuma ga wane can niya ya ɗaura tumaki bai ciyar da su ko awaki ko raƙumma ko shanu, gwamnati ta kirawo ka ta hukumar Hizba, zo mun ji ka ɗaura dabbobi kaza kaza, to dole ko dai ka je ka ciyar da su, an baka wa'adi. In ya ƙiya, gwamnati ta kama a sayar da dabbobin, a zo a bashi kuɗi a ce je sake sana'a. To bare ɗan adam, ana barin ɗan adam kai mashi wanda kaga dama. In uba ya kashe ɗan shi, ƙyale shi za a yi ga shari'a Musulunci? Ko sabata shi haka nan za a ƙyale shi? Uba ya buge ma ɗan shi ijiya ta zube, ƙyale shi za a yi? Kai Musulunci ma na yadda aka bar ɗanka haka nan kara zube bai karatu? A duba cikin Fara'idul Jalila, Aqadul Hilali, cikin babin Aqadul Hilali, in an ka kafa makaranta an ka kulla, wani uba ya ce shi bai sa nashi, to zai karantar da shi gida? A bai karantar da shi, to a hukuntar da shi, ana ma iya korar shi daga unguwa ko daga gari ga shari'a Musulunci. Kaga tsarin Musulunci na da tsare-tsare. To wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitabin, face yana cikin wancan littafi. Au ya ce naqasu umrihi ma yumli minhu, wal kitabu kitabul hafaza, ana nihin wannan kitab littafin marubuta, yuktabu fihi mudiyyun min umrihi ma mala min umri, yuktabu fihi ma mala min umrihi yawmun madha yawmani wa hakaza. Wannan ga wannan ne cewa a'a, littafin da aka nihi wannan littafi na hafaza.
Wala yunqasu min umrihi illa fi kitabi, yana nan ga littafin masu tsaro, ana rubuta abin da ya shuɗe na rayuwar shi, yini yini ne ya shuɗe ko kuma yini biyu, wa hakaza. Wa ala sani fal mu'ammaru man duwila umru, wanda an ka tsawaita rayuwar shi shine an mu'ammar, wal manqusu shi an muqabalu. Inna zalika ala Allah yasirun, lalle wannan mai sauƙi ne ga Allah. Na'am.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات وسائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Subhanahu wa ta'ala ce wa ma yastawul baharani, gulabe biyu ba su yi daidai ba. Haza azbun, wannan gulbi mai daɗi ne, furatun mai tsananin daɗi, mai kora kisa, kasirul adash, mai kare kisa. Kun san wani lokaci ruwan da ba su da daɗi ba su maganin kisa. Haka ma akwai lokacin da ruwan da ko kaɗan ba su da sanyi sai su kasa maganin kisa, sai a sha ba su yi maganin kisa ba. Sa'igun sharabuhu, wanda shan shi mai sauƙi ne. Wa haza milhun ujajin, wannan kuma gishiri ne mai zarci. Duba kenan kamar Baharul Maliya ko wanga tekun da aka ce ma Maliya. Wata rana da muka zo Jidda sai muka tafi bakin ruwa ɗin, muka tai can bakin ruwa. To da muka tai bakin ruwa don tabbatar da waɗannan Baharul Mali, mun ɗan ɗebi ruwan nan mun ka kurkura ga baki. Wallahi ni dai sai da na kwana biyu nan halshe na zarci zarcin gishirin nan ina jin shi, ya tabbata ruwa mai zarci shi kenan. To bare wanda ya sha su, shi wanda ya sha su ma halaka shi suka yi. Shi yasa aka cewa ga mutum bisa ruwa ya mutu saboda rashin ruwa, wanda a bisa teku, teku irin wannan Mali shi mai gishiri ne. Wannan duk tarin ruwan Maliya ɗin da za a tsallaka su ruwa ne kawai, amma shi kenan ba a sha ba, ba a sakola. Amma kuma ikon Allah kifayen da a cikinsu suna nan, ga masu sunan suna ta sun kihi gehe, ga jiragen ruwa nan na ta yawo sama. Amma fa kihin da ka rayuwa nan, to in an ka kai shi ga ruwa masu daɗi shikenan. Ta amma kaga Nilun Misira ita ba haka take ba, daga su ruwan Nilu ba haka suke ba. To wa haza milhun ujajin, wannan kuma gishiri ne mai zarci, ya hari bi muluhati, haƙo ne maka halshe ya kai saboda tsananin gishiri. Don wai in ka ɗanɗana ruwan tekun kamar a ce ruwan zahi ne ka sa ga harshenka ka ji ya ƙone maka harshe. To gishirin ba irin wanga, kamar dai a ce tsananin gishiri ne an ka kwaɓa sai ka ɗauko shi ka kurɓa. To haka waɗannan ruwa suke. Wa min kullin ta'kuluna lahaman ɗariya, amma daga kowane kuna cin nama ɗanye kihi, sannan wata stakhrijuna hiliya, kuma kuna hitar da kayan kwalliya. Ku duba wanga gulbi waɗanda ba a iya shan ruwan shi, ba a iya komi. Shi wanga abin nan shi kun ga aiko manoma ba su amfani da shi ko. To amma Nilu fa, in ka ga inda Nilu ya ratsa a ita Masar, ita imadu sarwata ya ma ginshikin tattalin arzikinta, noman rani gashi na ana yi, har Sudan da sauransu duk gashi na ana noman rani, ga irin nan teku abin nan ƙoramun da muke tare da su. To amma shi wancan ba a ma zuba ruwan shikka ta hito, bilhassali ma in an ka zuba ma shuka suna iya, tana iya kashe in ba babban icce ba ne saboda zarcin ruwan. Kowane kuna cin nama ɗanye shi ne kihi, sannan kuna hitar da hilyatan ado, lu'ulu'i da marjani, talbasunahu ma waɗanda kuke ɗaurawa. Wakila inna haza laysa istidradan bal huwa min tatimmatil masal li falalil mushabbahu bi ala al mushabbahi, don hihi ko abin da an ka kamanta da shi bisa ga abin da an kai kamar ɗin, lishtimalihi ala fawaida tujadu fil mushabbahi, ya ƙunshi wasu fa'idodin da za a samu cikin abin kamantawa ba da da'awar ishtiraki fil milhi, bayan da'awar ishtiraki a cikin gishirin khasa. To fala tarshiha, babu tarshihi. Wakila huwa min tatimati tamsil, a'a ai misali ne, watan tamsili, watan misali ne, abin nan ne a cikin balaga abin da aka ce ma tamsiliya, ala ma'ana annal baharaini wa in ishtaraka fi ba'al fawaidi, Ko da suna tarayya a cikin wasu fa'idodi, lakin khalada ahaduhuma ma absada fidratahu al-asaliya. Shi wanga guda abin da ya bata halitta shi ta asali ya shiga min al-muluha, gishirin da Allah ya yi mashi sai ya bata shi. To wa kazalikal mu'minu wal kafir, wada kagga haka tsakanin wanga teku da wanga ba a hada su, to ba a hada mumini da kafiri wallahi. Duk abin da musulmi ya yi maka ga ka ce kwamma kafiri da shi, shi ho bai yarda da Allah ba gaba ɗai. Bai yarda da Allah ba gaba ɗai. Ka gama shi yanzu mutumin da shi yaka ɗaukan mahaifinka, shin wai icce ne ko katako ko toka ce mai mahaifinka, shi haka ya ɗauki mahaifinka babu shi. Yana daidai da wanda a'a ya yarda da mahaifinka amma yana zagin shi, yana saba mashi, amma ya yarda mahaifinka ne, ya yarda, kaga laihi da yayi. To shi wanga bai yarda da Allah ba gaba ɗaya. Duk ta'asar da musulmi yayi bai zama kafiri. Shi an mazhaba ta ahlus sunna, ba sabanin hawarijawa wanda su kan da kayi laihi shi kenan kayi ta musulunci. Sabanin mu'tazilawa masu ganin tsaka-tsaka kake ga sunan dai, amma gashi nan a aqida mai risala Allah ji kanshi ya ce wa annahu la yakfuru ahadun bi zambi min ahli al-qibla, wani ba zai zama kafiri ba saboda zunubi daga cikin masu alqibla. Wataral fulka, kana ganin jiragen ruwa fiye cikin wannan teku mawakhira suna ta yanka shi, ta shuquhu bi jariha fihi, tana gudu ciki ta yinan ta yinan ta yinan, litabtagu min fadlihi, dan ku nemo daga falala Allah, bisafari litijara, ku je kasuwanci. Wallamu muta'alliqatun bi mawakhira, wannan lam ta'allaka da mawakhira aw bima dalla alaihi al-af'alul mazkura, wala allakum tashkurun. Kuma Allah ya yi maku wannan dan ku gode mashi akan wannan ni'ima ta teku din da sauran abubuwan da Allah ya aje ciki, ya sauƙaƙe maku, ya hore maku. Manufa Allah dai ku gode mashi. To Allah ka ba mu ikon gode maka akan ni'imomin da kai mana na zahiri da baɗini. Allah ka sanya mu daga cikin bayinka masu godiya, ka ƙara mana imani. Allah ka karɓa mana azuminmu da ibadodinmu, ka sanya mu cikin bayinka da za ka gafarta ma a cikin wannan wata mai albarka. Abinda mun ka waɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya he mana. Assalamu alaikum.
Amin. Allah ya saka malamai da alkhairi. Akwai sako kamar haka daga 'yan agaji na ƙungiyar Jama'atul Islami Bid'a da Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Suka ce kira zuwa ga masu halartar sallar Juma'a, tafsir, tarawihi da kuma sallar tahajjud. Shugaban 'yan agaji na Juma'a Alhaji Musa Faran Gana da 'yan majalisarsa yana kira ga jama'a musulmi masu zuwa sallar Juma'a da tafsir da kuma sallolin tarawihi da tahajjud da dama da dama wasu da ma suka ce da ma wasu taruka na musulunci da su da wasu taruka na musulunci da su yi ma girman Allah su ba 'yan agaji goyon baya cikakken haɗin kai wajen gudanar da ayyukansu na kula da dukiyoyin al'umma, musamman ababen hawa. Idan ɗan agaji ya nuna wa mutum wurin da zai ajiye abin hawansa, don Allah a riƙa bin wannan umarni. Takarda daga sa hannun Musa Haruna Faran Ganuwa.
To alhamdulillah, wannan kira muhimmi ne. Yan agaji sa kai ne suka yi, ba biyan su aka yi ba, fi sabilillahi ne. Wanda ya zo ya taimaka maka, ya tsare maka dukiyarka, ya taimaka a gyara wurare, a tsara koyi, ai yana da kyau ka ba shi goyon baya. Don haka muna kira ga a karɓi irin wannan kira da suka yi, kuma muna roƙo ga Allah ya saka musu da mafifici alkhairi bisa ga rarraba 'yan agajinsu daban-daban da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke turo 'yan agajinsu daban-daban domin su taimaka. Allah saka musu da alkhairi.
Amin. Wannan takarda mai ɗauke da neman gudunmuwa don 'yan gudun hijira. Yaka ce a madadin kwamitin ayyuka na alkhairi na wannan mu'assasa da ke ƙarƙashin da Sheikh Malam Ahmad Umar Kano ma ke jagoranta, suna sanar da al'umma cewa sun kafa asusu don tallafa ma 'yan gudun hijira da kayan da ake buƙata kamar haka: sutura, abinci, sabulu, omo ko kuɗi. Allah ba da ikon taimakawa.
To wannan dai gaskiya ganin irin halin da ake ciki da yawaito 'yan gudun hijira da yadda za su yi ta iskowa a masallaci a nan Kulliyatu Zahara inda aka tafsirin mata, kullum ga 'yan gudun hijiran nan ne. Ko jiya a Kulliyatu Zahara an ba 'yan gudun hijira 40 tallafi bisa ga wata sadaka da wasu bayan Allah suka bayar da kuma wata wadda aka yi aka ba wani abu ma ana a zo a gani ba, amma dai in ka gaya da suke ta tururuwa abubuwan dai Allah ya kawo sauƙi. To kamar yadda an ka saba, wannan cibiya Har haɗa gudunmawa ta kai 'yan gudun hijira. Tun ba mu da 'yan gudun hijira, dan nan mun ɗauki kaya an kai Jos, an kai Kaduna, an kai wurare daban-daban daban. Ita wannan mu'assasa ba inda bata kwashi kaya ba ta kai. To yanzu an waye gari ga 'yan gudun hijiran nan. Wancan azumi na bariyar da an ka samu wannan matsala, an tara kaya wurin ga an je wuraren 'yan gudun hijiran nan. Ita mu'assasa za ta yi tsari in ta karɓi gudunmawar ku 'yan uwa musulmi, a tahi da abin nan a je a hannanta shi, bisu za su yi tsaye sai an hannanta abin nan gaba buƙata. Don haka gada ka yi kokanto ko ka yi shakku in ka ba da wani abu ba za a kai ba. Insha Allahu duk abin da al'umma ta baya za a kai, domin sakamakon kwana 3 yanzu ana ci gaba da neman gudunmawa abubuwan daban-daban. In an ka tara sai a tahi aje a isko wuraren da suke daban-daban. Allah sa a dace.
Amin. A yau 18 ga watan Ramadana na shekarar musulunci ta 1442, daidai 30 ga watan 4 shekara 2021, akwai saƙonni kamar haka. Wani bawan Allah ya aiko ma 'yan gudun hijira naira 5,000, kwamitin marayu 5,000, jumla kuɗi naira 10,000.
Allah saka.
Iyalan gidan mai nasara mai allura sun aiko da Alkur'ani mai girma neman addu'a ga mahaifinsu, Allah shi ba shi lafiya. An aiko da naira 50 neman addu'a. An aiko da kayan sawa ga 'yan gudun hijira. Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 neman addu'a, Allah ya shirya mashi da iyali ne, ya biya mashi da bukatunsu na alkhairi. An aiko da naira dubu naira 100 neman addu'a. An aiko da naira 50 neman addu'a ga iyaye ne. Wani bawan Allah ya aiko da naira 100 yana neman addu'a ga rashin lafiya da ke damu ne. Wata bayan Allah ta aiko da naira 200 a yi ma ɗanɗanta addu'a. Wata mata, wato a yi ma ɗanɗanta addu'a. Wata mata bayo Allah ta aiko da wato littafai guda biyu neman addu'a ta hannun Malam Umaru. Wata bayo Allah ta aiko da naira 200 a yi ma iyayenta addu'a. Wata mata ta aiko da naira 50 neman addu'a ga mahaifinta da kanta. Wata bayo Allah tana neman addu'a Allah ya ba ta mijin aure na gari. Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 a yi ma iyayen shi addu'a. An aiko da naira 50 neman addu'a. Allah ka tuma.
To muna roƙo ga Allah ya saka musu da mafifici alkhairi, ya kuma ba su haɗi saƙon ina Mala Aminu, saƙon da aka kawo ga kwamitin ga gare ku na marayu ko don a tabbata. Eh? O ba sai an waɗi ba ko? To Allah saka mashi da alkhairi. Wanda dai an ka turo ɗin ya san ya kawo, kuma ai ni ka san don ya san na isan maku tun da ni yabba. Yau ya san na isan maku da saƙon. To Allah saka mashi da mafifici alkhairi. Daidai wannan lokaci akwai wani rashi wanda Allah ya jarabce mu da shi, rasa ɗan uwa Dr. Umar Gumi, wanda Allah ya ma rasuwa yau a ƙarfe 5 ɗin nan ɗazu aka yin jana'iza. In ba a manta ba mun yi ta'addu'o'i ga ɗan uwa Dr. Umar Gumi, Allah ji kanshi da rahama, Allah ya hi mashi, Allah ji kanshi da rahama bisa ga wannan doguwar jinya wadda Allah ya jarabce shi da ita. Yana cikin jinyan nan Allah ya kawo mashi jarabawa gobara wani ɓangaren gidan shi kuma ya ƙone. To gaskiya an yi rashi ba ɗan ƙaramin rashi ba. Matashi daga cikin matasan malamai mai ƙoƙari mai himma, wanda wakilci ni ban san iyaka inda wakilci in dai ba yana wani abu ba, in na buga mashi waya ni ce zo ka wakilce ni wuri kaza, nan take zai karɓa. Mutum mai himma, mara kasala, mai ruhin addini da taimaka ma addini. Ba ƙaramin rashi ne an kai ba rashin Umar Gumi. Kuma ai na'ibi ne cikin na'iban masallacin Juma'a na can na Imamu Malik. To Allah ji kanshi da rahama da sauran marigayenmu waɗanda suka rasu maza da mata.
Amin. Wannan ya ce assalamu alaikum, shin malam fitar mazi yana kara azumi, kuma don Allah ya ake tsarkinsa?
Fitar mazi in ba da gangan ba bai kara azumi. Imamu Maliki rahimahullahu shi ɗaya adda fatawacci, yana da fatawaccewa idan da gangan mutum ya zo ya yi ta wasa da mace yana azumi, ko ya yi ta kallon tsiraici, ko ya yi ta sauraron labarin sha'awa har mazi ya hito mashi, to shi ya ce azumin shi ya kare, sai ya ranka. Amma su sauran malamai suka ce ya saba ma Allah da manzo, ya rage lada azumin shi, ya yi abin da bai dace ba, amma azumin shi yana nan. To haka za a sami irin wannan fato. Shi Imamu Malik yana da saddun lizzari'a. In ba ku manta ba, cikin tsarin mazhabar Imamu Maliki akwai dan cakawa. Kaga Imamu Maliki shi ya ce idan ka ci abinci da gangan kana azumi, kai ƙarhin hali ba rashin lahiya, ka ce kai ku kawo man abinci, ka ɓalla azumin nan da gangan, to.
To sai ka ranka kuma sai ka yi kafara ciyar da mutum 60. Amma su saura suka ce, su Abu Hanifa da Ahmadu da Shafi'i da wa, sai suka ce a'a, inda ɗaya aka yin kafara in jima'i ne, wanda ya kara azumi da jima'i. Amma wanga wanda ya zo da gangan ya balla azumi ya ci abinci, abinda an wajibi na ɗaya ya saba ma Allah da manzo, ya ɓata aikin Allah, ya yi wasa da Allah, ya yi wargi da dokokin Allah. Amma rankawa ɗaya zai yi, ba sai ya yi kafara ba. Amma da ɗana na ana biye shi wannan zunubi da ɗaya ta tuba da shi da Allah can. Ai an fahimta. Kun ga Imamu Maliki ya yi taka tsantsan, wani yana ganin cewa kai bari in ranka. To akwai abin da ya faru cikin azumin nan ne, shi wannan ya yi abin da ya aza yana hitar da shi. Ya ce ma mata ke kara azumin gazai, irin auren gane da aka yi na ƙarshen azumi, na ƙarshen wata kusan azumi na Sha'aban, ƙarshen Sha'aban. Ya ce mata, ke ni na ji fatawar su shakwa na cewa in ka kara azumi da gangan ba ka fara ranko ɗaya za ka yi, don haka ni kara azumin nan zan yi, kuma gaskiya ke ma ki kare shi. Shikenan ya kara azumi, ita ma ta je ta kare. Ya ce to haɗa mana abinci. To aka haɗa abinci. To yanzu ke ga ki zo mu yi kwanciya aure. Shi kenan, shi an manuwar shi. Kun ga kada ya zo ya yi jima'i, ku duba wai wannan manuwar shi kenan. To irin waɗannan wani sai ya ɗauki kamar ai sauƙi ne, bari ya ɓalla azumin da gangan. To don haka a dai ji tsoron Allah, a bar wasa da ibada.
Sannan tambayar shi ta biyu ya ce, shin malam, shin ko raƙo'in da ake bayyana aka yi bayyana karatun Fatiha, shi ma mamu zai karanta Fatihar ko shiru zai yi ya saurari karatun liman?
Duk inda liman ka bayyana karatu, abinda as sunna ka saurare shi. Inda liman ka asirtawa, abinda as sunna kai ka karanta. In Fatiha da sura ya kai, kai ma ka yi Fatiha da sura. In wurin Fatiha ɗaya ne, kai Fatiha ɗaya za ka yi. An fahimta ko?
Na za ga kamar akwai masu neman addu'o'i daban-daban dai, tun daga kasuwanci, neman aure, mazaje na kirki da sauran makama da irin haka, duk dai malam sai hada ya.
To dukkan su muna yi masu addu'o'i, muna yi ma kanmu da sauran bayi waɗanda suka nemi a yi masu addu'o'i a irin wannan haɗuwa ta al'ummar musulmi. Bukatocinmu da nasu Allah ka biya mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر وأهلك أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع أعمال برنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Allah gafarta ma marigayenmu cike da wannan bawa Allah da muka waɗi da sauran marigayenmu waɗanda an ka faɗi, Allah gafarta musu. Allah musulmi da a cikin matsanancin hali, Allah ka kawo musu sauƙi. Waɗanda a cikin garkuwa da su, Allah ka ba su mahita. Marasa lahiya na gidaddaji da asibitota, Allah ka ba su lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi.